Najeriya ta ɗauko hanyar kawo ƙarshen ƙalubalen tsaro da take fuskanta. Wannan shine martanin da wasu da dama a Najeriya suka yi bayan naɗin sabbin shugabannin rundunoni da hukumomin tsaro a ƙasar da Shugaba Tinubu ya yi a cikin 'yan makonni da kama aikinsa. Shugaba Tinubu ya naɗa Nuhu Ribadu, tsohon mataimakin Sifeta Janar na 'yan sanda, a matsayin sabon mai bada shawara kan harkokin tsaro na ƙasa, da kuma Janar Christopher Musa a matsayin babban hafsan hafsoshin tsaro. Sauran sun haɗa da Manjo Janar Taoreed Lagbaja a matsayin babban hafsan sojin ƙasa, Seriya Admiral Emmanuel Ogalla a matsayin babban hafsan sojan ruwa, da ABM Hassan Abubakar a matsayin babban hafsan sojan sama, da DIG Kayode Egbetokun a matsayin muƙaddashin Sifeta Janar na 'yan sanda. Duk da cewa rahoton kundin da ke tattara ayyukan ta'addanci a duniya GTI na shekarar 2022 ya nuna an samu raguwar kashe-kashe a Najeriya, har yanzu ƙasar na fama da matsalar 'yan fashin daji da kuma 'yan ta'adda. Ƙungiyar Amnesty International ta ce an kashe fiye da mutane 120 a cikin ƙasa da wata guda na gwamnatin Shugaba Tinubu.